Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. A idan ma sauraron basu manta ba, mun tsaya ne a wannan littafi da muke karanto muku, wato a Matsafiya Manduriya. Mun tsaya a lokacin da Sarki Ayus yake cikin taskar tsafinsa, yake ta faɗaɗa bincikensa wajen tsafi tun bayan lokacin da ya tura yaronsa Sanda ya je nemo masa ko ya je ya ɗauki wannan yarinya kyakkyawar baiwa ya kai ta ɗakin Lu'uzi. To daga nan sai ya ci gaba da faɗaɗa ilimin tsafinsa maimakon ya dawo cikin birnin. To bari mu ɗora mu ji abin da zai faru. A can birnin Bautai kuma, tun ranar da Sarki Ayus ya shige cikin taskar tsafinsa bai ƙara fitowa waje ba. Gashi yanzu ya samu kwanaki masu yawa yana bincike haɗe da ƙara kansa ƙarfin tsafi. Yana amfani da wani madubi ɗan ƙarami mai kama da ƙwallo. Da farko ya fara da nazarin duniyar ne gaba ɗaya kaf. Duk wani lungu da saƙo na cikin ƙasashen duniya sai da ya binciko su sosai, sannan sai ya ci gaba da bincika manyan kogunan duniya, tsibirai da lunguna, yana ganin abin da ke faruwa. Hakan ne kwatsam ya ga matsafiya Manduriya yayin da ta yi nufin yaƙi da maridan aljanu 'ya'yan Kalbin Rosi. Duk ya ga abin da ya faru a tsakaninta da aljanu, ya kuma binciko nufinta da take son mallakar duniyar tsafi. Haƙiƙa bincikensa ya nuna masa lallai za ta iya shahara a duniya nan da wani ɗan lokaci, kuma har za ta iya cin nasara a kansa. Sai wani haske ne kawai ya tsaya a tsakaninsu ya masa garkuwa hana ta yin nasara. Sarki Ayus ya matuƙar mamakin ganin wannan al'amari da bai taɓa tsammani ba kuma bai taɓa cin karo da shi a rayuwarsa ba. Daga nan ya fara binciken wannan wani irin haske ne da ya gani a bayyane a gare shi. Ba wani haske ba ne illa addinin Musulunci. Yana ganin haka sai ya miƙe tsaye ya kwarara ihu da ƙarfi, sai ya dawo ya zauna ya ga to ya aka yi ma har wani addini, sabon addini zai zo ya same shi. Sai ya duba ya ga to a ina ya kamata ya wannan addinin ya zo, tunda ya ga ya zo ya same shi a madubin tsafinsa. Sai ya ga to ta yaya zai same shi, sai ya fara bincike. Zai same shi ne kuma daga wajen matar da zuciyarsa a yanzu ta gama narkewa da soyayyarta, ita ce Lu'uzi, mahaifiyar Nahab. Cikin hanzari ya ƙara gyara zamansa a kan taskar tasa. Gashinsa da yake kitse sai ya ci gaba da ɗan reto a wuyansa. Nan da nan ya nannaɗe shi, sannan ya cusa shi cikin kansa. Nan take ci gaba da bincike yadda wata ƴar figigiyar matsafiya za ta samu nasara a kansa, wanda a yanzu duk duniya babu matsafi kamar sa. Nan da nan ya ga hoton Manduriya a yayin da ta yi diren mikiya a cikin kogon maridan aljanu 'ya'yan Kalbin Ru'usi. Tururin jinin tsafinsu da yake zaɓalɓala shi ta riƙa shaƙa kafin ta afka musu da yaƙi. Haƙiƙa ita kanta bata san ta shaƙi wannan tururi ba, kuma shine ya haɗu da sinadarin tsafin da ke jikinta ya ƙara mata ƙarfin sihiri da kuma masifaffen ƙarfi. Lallai a yanzu ko bata samu zuciyar Nahab ba, ta samu ƙarfin da za ta iya tunkarar kowane matsafi a duniya ta yi galaba a kansa. Bai san sanda ya miƙe tsaye ba, ya ƙara kwarara wani irin ƙara da kururuwa a karo na biyu mai matuƙar ƙarfi da ta cika duk ilahirin kogon, ya riƙa girgiza kamar zai fashe. Wajen kuma sai nutsuwa ta zo masa, ya ƙara zama a kan taskar tasa a karo na biyu. Yanzu so yake ya gano yadda hasken Musulunci zai kuɓutar da shi daga harin matsafiya Manduriya. Ya ƙara duƙufa cikin binciken tsafin, shafa madubin tsafin yake yi a hankali tare da faɗin waɗansu maganganu na surkulle wanda duk maitar mutum ba zai iya ji ba. Bisa mamakinsa sai ga hoto ƙarara ya bayyana a gare shi, ya auri Lu'uzi amma bayan ya musulunta. Sati 2 da faruwar wannan al'amari kuma matsafiya Manduriya ta kawo hari birnin nasa na Bautai, ta riƙa kashe mutanensa da mayaƙansa tamkar kiyashi, har ta ritsa shi a cikin ƙatuwar fadarsa. Suka fara yaƙi, sai da suka kwana suka yini suna yaƙar juna, sannan matsafiyar ta koma yin amfani da tsafinta, tana tura masa da masifu da bala'o'i kala-kala. A maimakon ya yi tsafi ya kare kansa, sai ya ga yana faɗin wasu kalamai irin na addinin Musulunci, su suke kare shi daga wannan tsafin nata. Gaba ɗaya ta kasa tasiri a kansa. Da ƙarshe ma da ya yi wasu kalamai irin na ma'abota Musulunci ya tofa mata, sai kawai sirrikan tsafinta gaba ɗaya suka lalace, jikinta ya mutu gaba ɗaya, ya danƙi wuyanta ya ja ta a ƙasa zai mata yankan rago. Sai kawai ya ga Lu'uzi ta fito daga cikin gidan sarauta a guje.
Faɗi a gabansa tana roƙonsa kada ya kashe ta, idan ta karɓi musulunci kawai ya ƙyale ta. Da ya ga daidai nan sai ransa ya ƙara ɓaci, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ya san tabbas wannan al'amari shine zai faru nan gaba matuƙar bai nemi agaji a wajen fatalwar gawar mahaifinsa ba. Zumbur ya miƙe tsaye daga kan taskar tasa, ya nufi wani ɗan lungu mai faɗi daga kusurwar yamma. Sai gashi ya isa bakin wani ƙaton kabari da ake yi wa kwalliya da zinare lu'ulu'ul jauhari, sannan aka lulluɓe shi da wani jan ƙyalle. Wannan kabari na Sarki Nasiyyaba ne, baban Sarki Ayus. Sau da yawa idan abubuwa suka cukurkuɗe wa Sarki Ayus, bakin wannan kabari yake zuwa ya wasu maganganu na tsubbu da surkulle, sai ka ga fatalwar ruhin Sarki Nasiyyaba ya tashi tsaye akan kabarin tamkar hasken lantarki, haka surarsa take bayyana. Su yi maganganu, ya bashi wasu sirrikan tsafin da zai haɗa da kuma wasu shawarwari. Da isarsa bakin kabarin sai ya dafa shi da hannu ɗaya, ya faɗi sunansa da nasabarsa, ya haɗa da wasu maganganu na tsubbu. Nan take sai ga wata irin iska mai matuƙar ƙarfi na zagaye kabarin. Zuwa can kuma sai hasken surar Sarki Nasiyyaba ta bayyana a tsakar iskar. Tsafi gaskiyar mai shi, wanda Allah ya ɓatar yakan ba shi ikon yin wasu abubuwa da mutum bai isa ya yi su ba, don ya kama su ranar ƙiyama da hujja. Yayin da hasken fatalwar Sarki Nasiyyaba ta bayyana akan kabari a gaban Sarki Ayus, nan take yi masa sujjada. Muryar fatalwar ta yi magana mai amsa amo da cewa, "Tashi ya kai ɗana, haƙiƙa dukkanin abin da ke tafe da kai muna da masaniya a kansa, kuma ina goyon bayan ka na rushe wannan al'amari da ke shirin faruwa. Ka sani cewa tabbas wannan al'amari da ka gani a cikin madubin tsafinka shine abin da zai faru da ka wuce wannan rana ta yau, amma yanzu haƙiƙa za mu iya canza shi ta hanyar ƙara maka ƙarfin tsafi guda 99,000 ya haɗu da na jikinka. Lallai idan ka samu wannan tsafi ka fi ƙarfin ita wannan matsafiya." Yana sujjadar ya tambayi fatalwar, "To yanzu ya za a samu wannan tsafi guda 99,000?" Fatalwar ta ƙyalƙyale da dariya, sautin ya watsu a cikin kogon. Zuwa can ya shiru, sannan ya fara magana da cewa, "Ya kai ɗana, ka sani cewar yanzu akwai wani yaro musulmi da ake kira da suna Muhsin zai auri wata yarinya Ramla a wani gari mai suna Madinatul Marat. Shi wannan gari duk wanda ya yi rashin lafiya to baya warkewa duk irin maganin da zai sha har sai ajalinsa ya riske shi. To shi wannan yaro Muhsin idan ya shiga garin zai riƙa warkar da marasa lafiya da wani ruwan addu'a da ke cikin wani ƙoƙo. Ya kai ɗana, ka sani cewar wannan ƙoƙon ruwan addu'ar za ka sa a sato maka. Sannan kuma idan ya yi auren a daren farko lokacin da suke bacci da daddare, sai a yanki ɗan yatsan ƙafarsa na hagu, jinin ƙafarsa ya zuba cikin wannan ƙoƙon ruwan addu'ar. Idan aka kawo maka sai ka mai da aljana Kalbin Ru'usu siffarta ta aljan, a matsa ta ta zuba maka hawayen idanunta a cikin ƙoƙon. Sannan sai ka zuba wannan garin maganin a cikin ƙoƙon." Ya jeho Sarki Ayusu wani ƙullin magani a gabansa. "Idan ka zuba maganin sai ka juya shi sosai ka riƙa sha har zuwa kwanaki 3. Haƙiƙa idan kai wannan sirrikan tsafi guda 99,000 sun shige ka. Wannan ita ce magana ta ta ƙarshe da zan faɗa maka." Fatalwar ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Idan ka ɗauke sautin dariyar da yake raguwa kamar ana zuƙe shi, to babu wani sautin na daban illa motsin Sarki Ayus na ɗagowa daga sujjadarsa. Ya nemi surar fatalwar sama ko ƙasa ya rasa, tamkar an yi ruwan sama an ɗauke. Cikin hanzari ya miƙe tsaye, sannan ya nufi kan taskar tsafinsa a yayin da ya kaɗa rigar alkyabbarsa gefe guda, sannan ya zauna. Cikin zuciyarsa yana ayyana binciken inda wannan yaro Muhsin ma'abocin addinin Musulunci da kuma matar da zai aura Ramla a cikin birnin Madinatul Marad. Nan take fara shafa madubin tsafin haɗe da faɗin maganganun da ya saba, sai ga hoton Muhsin bin Mas'ud ya bayyana akan dokinsa yana ƙwallawa Ramla kira a yayin da ta nufi hanyar wani birni da gudu bisa kan dokinta. Tun yana hangen ta har ta ƙule ya tsaya yana tirza-tirza a bakin hanyar. Zuwa can kuma shi ma ya sakarwa dokinsa linzami ya bi hanyar da ta bi a guje. Kimanin daƙiƙu 60 ya hange ta, sai ya ga har ta isa bakin wani gari. A sannan ne ta waiga ta gan shi yana tahowa gare ta, ta yi murmushi. Maimakon ta tsaya ya ƙaraso, Sai kawai ta shige cikin birnin. Musin na ƙarasa bakin ƙofar, shi ma bai tsaya wani ɓata lokaci ba ya bi ta ciki. Sarki Ayus na ganin daidai nan a madubin tsafinsa sai ya dakatar da hoton, ya kiran Sanda har sau uku. Bisa mamaki sai ga Sanda ya bayyana a gaban Sarki Ayus a yayin da ya rusuna. Ya ce, da girman kujerar mulkinka da ta faɗaɗa a duniya, tuba gare ka ma'abocin ƙarfin sihiri da damtse, faɗa mini buƙatarka yanzu na tafi aiwatar maka. Sarki Ayus ya nuna wa Sanda hoton birnin Marad, Madinatul Marad. Ina son ka je wannan birni, akwai wani yaro ma'abocin addinin Musulunci da ake kira da suna Muhsin. Zai auri wata yarinya Ramla da suke tafiya tare. Akwai wani ƙoƙo da za su riƙa amfani da shi yana ba wa mutanen garin magani suna warkewa. To wannan ƙoƙon nake son ka ɗauko, sannan kuma ka yi dakon su idan ya yi aure ranar farko da ya tare da matar cikin dare, sai ka yanki ɗan yatsan ƙafarsa ta hagu, jinin ya zuba cikin wannan ƙoƙo, sai ka yi gaggawa ka kawo mini nan. Ka tabbata ka samo mini waɗannan abubuwa. Sanda ina nufin fa yanzu yanzu za ka tafi wannan waje. Ya ƙara rusuna a gaban sarkin. Da girman kujerarka, ai kamar an yi an gama. Ya tashi ya fice waje daga cikin taskar tsafin. Wannan shine abin da ya faru akan Sarki Ayus, wanda babu kamar sa a fagen tsafi. Gashi ya ga ƙiri-ƙiri matsafiya Manduriya na neman take masa lamba da kuma sabon wani al'amari da ke shirin faruwa a kansa na addinin Musulunci. Yanzu ya tura Sanda ya masa farautar wasu abubuwa da zai shawo kan wannan al'amari. Sai aka ce al'amarin Lu'uzi da budurwar baiwa kuwa, lokacin da aljani Dammul Izza ya kawo musu harin bazata, Sanda ya bayyana a wajen ya halaka shi. To bayan komai ya lafa, sai Lu'uzi ta tambayi budurwar baiwar da cewa, ya ke wannan budurwa, shin kina tare da wani al'amari mai girma ne a tare da ke ko? Na ga kina da ƙarancin shekaru amma kuma baki da tsoro ko kaɗan. Sannan kuma na ga lokacin da kika tofa aljanin wani abu ya kama da wuta, shin ko ke ma matsafiya ce? Lallai ina son na ji labarinki da kuma dalilin da ya sa Sarki Ayus ya kamo ki a matsayin baiwa. Ko da jin haka sai budurwar baiwar nan ta yi murmushi, sannan ta zauna a kusa da Lu'uzi, ta dube ta ido cikin ido, sai ga ƙwalla na tsatsafowa daga cikin idanuwanta ƙarara. Ta fara da cewa, da farko dai sunana Nurul Huda, ni ma'abociyar addinin Musulunci ce domin iyayena duk musulmai ne. Duk da cewar mahaifina ya mutu tun ina ƙaramar yarinya, haka na tashi cikin biyayya ga mahaifiyata Manniyatul Hursiyya. A cikin garinmu na Nahajib babu wani abu da muka samu na gado a wajen mahaifina sai wata gona. A wannan gona muke shuka kayan amfani. Mukan ajiye wasu don ci a gida, wasu kuma mu sayar don mu samu kuɗin shiga a hannunmu. Lokacin da suka tsufa ya fara kama mahaifiyar tawa, sai na ce ta bar ni na riƙa zuwa gona ni kaɗai ina yin aiki. Haka kuwa aka yi, ni nake zuwa gonar har in sarrafa komai. Wata ran ta aike ni gonar na ɗebo mata alkama. Ina cikin aikin ɗibar alkamar sai kawai na ga wasu mayaƙa sun bayyana a gabana tamkar aljanu. Kafin na yi wata addu'a tun sun zuba min wani abu kamar ruwa a fuska. Nan take na ga na daina ganin komai, ban kuma san inda kaina yake ba, sai kawai farkawa ne na ganni a cikin wani gida da ake bautar da mutane da aiki na ƙarfi da wahala kala-kala. Ga wasu barade nan na kula da duk wanda ya yi kuskure ko ya nuna alamar gajiya sai su zane shi. Ko da yaushe nakan ji baradan na cewa Sarki Ayus ya ce a yi kaza, sai ka ji jikinsu na rawa cikin sauri, haka za su aiwatar da wannan al'amari. Abin da na fuskanta ma kamar bauta masa suke yi. Haƙiƙa haka dai raina ya riƙa ɓaci saboda na san babu wanda ya cancanci a bauta da gaskiya sai Ubangijin Musulunci. Allahu Rabbi, mahaliccin mutum da aljan, sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu. Haka dai na kasance cikin wannan gida ina yin ibaduna irin namu na Musulunci a ɓoye da kuma addu'an neman kuɓuta. Haka kawai wata rana sai ga wannan matsafin mutum da ya fita yanzu ya shigo cikin gidan, ya umarce ni da na biyo shi a baya. Ya kawo ni wannan ɗaki naki. Kin ji wannan shine labarin rayuwata a taƙaice. Lu'uzi ta tausaya Nurul Huda sosai, sannan ita ma ta kwashe labarin ta kaf ta gaya Huda. Lu'uzi ta dube ta, ya ke Huda, haƙiƙa wannan addini naku akwai alamun gaskiya a tare da shi fa. Domin lokacin da kika tofa wa aljanin wani abu ya kama da wuta, na ɗauka tsafi kika yi masa. Sai yanzu na fahimci ashe ke ba matsafiya ba ce.
Lallai ina son ki saka ni a cikin wannan addinin naku, don na ga akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci a cikinsa. Ko da Huda ta ji haka sai ta cika da farin ciki, tsananin farin ciki, ta gaya Lu'uzi kalmar shahada, ita ma ta faɗa, suka rungume junansu cikin farin ciki. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Nurul Huda da kuma Lu'uzi, baiwar da Sarki Ayush yake yi wa madarar so a rayuwarsa ta duniya. Sai aka ce Nahab. Lokacin da Yakiniya take zuba Nahab sirrikan tsafinta a bakinsa, sai suka ji ƙara da rugugin aradu, ƙasa na girgiza kamar za ta tsage. Duk da irin wannan al'amari da ke faruwa, Yakiniya ta ƙi daina zuba Nahab sirrikan tsafin. Shi kuma Musai ya firgita da wannan rugugin aradu da yake ji, har sai da ta kai ya zare makaminsa yana jiran ya ga abin da zai bayyana. Bisa mamaki kuwa sai ƙasa ta dare biyu, daga can gefe sai ga wata tsohuwa ta bayyana, da ƙyar take tafiya, ta fito daga cikin ƙasar da ta dare. Tsohuwar ta yi kiran sunan Yakiniya ta ce, "Ya ke ‘'yata, waye ya baki umarnin bayar da sirrikan tsafina ga wani? Lallai kin aikata zunubi babba a gare ni, sai na hukunta ki da hukunci mai tsanani. Ba za ki daina ba, eh?" Tsohuwar ta yi magana da ƙarfi cikin tsawa. Yakiniya ta ƙi dainawa sai da ta gama zuba Nahab sirrikan tsafin kaf, sannan ta faɗi ƙasa. Tsohuwar da ta fito a siffar Bagira na ganin haka sai ta kwarara kururuwa da ƙaraji, dajin gaba ɗaya ya ɗauka. Cikin daƙiƙa guda ta rikiɗe zuwa siffar aljani Dammul Zalzalu. Cikin wani irin gudu kamar walƙiya, aljani Dammul Zalzalu ya nufi inda Nahab yake da nufin ya sure shi ya gudu da shi. Yakinina da Nahab duk suna kwance a ƙasa cikin rashin kuzari. Musayi na ganin haka sai shi ma ya zabura kan aljanin da takobinsa a zare. Aljani Dammul Zalzalu ya ruga da gudu inda Nahab ke kwance tamkar walƙiya. Cikin hanzari Musa ya yunƙura don kai wa Nahab agaji, sai dai ya yi shi a jinkirce idan aka haɗa shi da motsin aljanin. Sai da ya fusgi Nahab kamar guguwa suka lulaƙa cikin gajimare da daƙiƙu uku sannan Musa ya isa wajen. Yakini na kwance a gefe cikin halin galabaita, bata san ma abin da ya faru ba. Tun Musai na hangen su har suka ɓace masa a cikin gajimare, ya gabas a guje, ya dawo ya arewa, yamma, kudu a ruɗe, yana kururuwa da ƙaraji na fusatar zuciya. Haƙiƙa wannan aljani ya shammace su, da ya san haka ne sai dai ya tafi da su gaba ɗaya. Wai shin ma wannan wani aljani ne, mai ya haɗa shi da Nahab ya ɗauke shi ya tafi da shi, ina kuma zai kai shi, me kuma zai masa? Haka Musa ya riƙa jeho kansa ta waɗannan tambayoyi. Ransa idan ya dubu a wannan lokaci ya dugunzuma, ya ɓaci, bakinsa ya bushe ƙamas kamar ya yini bai sha ruwa ba. Haka dai ya haƙura ya zauna a kusa da Yakiniya yana ya dudduba ta ko mutuwa ta yi. Ya riƙe hannunta ɗaya sai ya ji jijiyar hannunta tana harbawa. Nan da nan ya fahimci ba mutuwa ta yi ba. Cikin hanzari ya cire rigarsa sannan ya hau yi mata fifita har kusan rabin sa'a, sannan ta ja wani irin gauron numfashi, idanunta ta buɗe lokaci guda ta kalli kusa da ita. Sai ta yi tozali da Musai, sannan ta ƙara dubawa ko za ta ga Nahab sama ko ƙasa, ta neme shi ta rasa. Ya kai masoyina, shin ina Nahab ya shiga ne? Na ga baya kusa da mu. Bani labarin abin da ya faru bayan wannan tsohuwa mai siffar mahaifiyata ta bayyana a lokacin da nake bashi sirrikan tsafi. Musa ya ƙurawa Yakiniya ido yana mamakin yadda aka yi bata manta dukkan abin da ya faru kafin ta suma. Ya ɗan sunkuyi da kansa ƙasa, ya ke Yakiniya, ki sani wannan tsohuwa da kika gani a lokacin da zaki ba wa Nahab sirrikan tsafin ki ba mutum bace, wani aljani ne. Da farko na yi tsammanin mahaifiyarki ce da gaske, to amma sa'ad da na ga kin ƙi sauraron ta yayin da take ce miki kada ki bayar da sirrikan tsafinta ga wani, sai jikina ya bani tabbas ba mahaifiyar taki bace, tunda dama can na san ta mutu. Na tsaya ina ganin abin da zai faru, sai kawai na ga ta rikiɗe zuwa siffar wani aljani a yayin da kika gama bashi sirrikan tsafin, sai na ga gaba ɗaya kun faɗi ƙasa a sume, shi kuma wannan aljani sai ya suri Nahab ya yi sama da shi. Na yi nufin na kai masa taimako, amma ina, aljanin tuni ya ɓace da shi. Yakiniya ta ɗan yi shiru har zuwa wani ɗan lokaci sannan ta numfasa. Lallai yanzu ba mu ga ta zama ba ko ci gaba da tafiya har sai mun nemo inda wannan aljani ya kai Nahab.
Ka sani cewar kafin Nahab ya farfaɗo daga wannan dogon suma sai ya yi dogon suma da yi sai ya kai sa'o'i 4 zuwa har 5, domin dama haka ƙa'idar sirrin tsafin yake. Duk wanda aka baiwa sai ya kai waɗannan sa'o'in kafin ya farfaɗo. Haka kuma shi ma wanda ya bayar zai shiɗe ya fita daga hayyacinsa har wani lokaci, amma ba zai yi kamar wanda aka bawa ba. Ta ɗan yi shiru sannan ta ɗora da cewa shi kuma aljanin da ya zo da ba don ƙarfin tsafin ba da ba zai bari na zuba masa ba. Da a ce ban fara fito da tsafin na ya fara shiga bakin Nahab ɗin ba, to da a lokacin zai raba mu. To in dai aka fara ba da tsafin ya fara fita daga bakin mai shi ya fara shiga inda za a yi, to duk ƙarfin mai tsafi, duk wani abin halitta sai dai ya haƙura ya tsaya ya yi kallo, domin ƙarfin tsafin ba zai bari ya ratsa ba. Ya kai masoyina, ka sani duk abin da aljanin nan yake son ya yi da Nahab zai iya yi kafin ya farfaɗo daga dogon suman da ya yi. Amma yanzu abin da nake tsoro a aljanin zai iya yi masa wani abin kafin cikar sa'o'i 4 zuwa 5. Don haka ya zama dole mu bincika inda aljanin ya kai shi mu kai masa ɗauki. Nan take ta kwance ɗamararta ta ciro wata 'yar batta ta yi surutai na surkulle. Nan take sai ga wani aljani ya bayyana a gabansu, ya rusuna a gaban Yakiniya. Ya ke tsohuwar uwar gijiyata, gani na bayyana a gare ki, amma ki sani a yanzu ba ki da ikon bautar da ni saboda kin bayar da sirrikan tsafin ki ga ubangidana Nahab. Hakika a yanzu shine wanda zai ci gaba da bautar da ni ba ke ba. Abu ɗaya zan iya yi miki a yanzu shine na faɗa muku inda wannan aljani ya tafi da ubangidan nawa, ku je ku kuɓutar da shi. Yakina ta dubi Musayi suka kalli juna. Musayi ne ya riga tambayar aljanin da cewa, ya kai wannan hadimin aljani, yanzu a ina nan ɗan uwan namu yake? Faɗa mana maza yanzu mu tafi neman sa. Hadimin aljanin ya yi magana da cewa a yanzu ubangidana na cikin wani ƙaton kogo cikin wani daji da ke kusa da wannan da muke ciki. Yanzu ku fita daga wannan dajin za ku shige shi, aƙalla kuma sai kun yi tafiyar kwana 3 kafin ku isa bakin kogon. Wannan shine kaɗan daga abin da zan iya gaya muku. Ɓat ya ɓace, suka neme shi sama ko ƙasa suka rasa. Nan da nan suka fara haɗa kayansu cikin hanzari, sannan suka bi hanyar da za ta fitar da su daga cikin dajin cikin gudu-gudu, sauri-sauri. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Musai da Yakiniya bayan ta bayar da sirrikan tsafinta ga Nahab, kuma aljani Dammul Zalzalu ya sace shi. Matsafiya Manduriya. Al'amarin matsafiya Manduriya kuwa tun lokacin da hadimin aljaninta Manzil Gaili ya ɗauke ta daga cikin dajin maridan aljanu da ta je ta halaka, to ba su wuce ko ina ba sai gidan matsafiyar. Ta shige cikin ɗakinta cikin farin ciki haɗe da fargaba. Farin cikinta shine ta yi nasarar halaka dukkanin aljanun, sai dai Dammul Zalzalu da ya tsere mata. Take fargabar zai iya bin sahun Nahab ya kama shi, ya cire zoben da ke hannunsa ya yi amfani da shi wajen sato mahaifiyarsu Kalbin Ru'usi a cikin taskar Sarki Ayus. Ga mamakinta tana shiga cikin ɗakin sai ta ga aljani Gurshen Gushuwa, wato aljani mai siffar tsuntsu, a zaune bisa kan kujerar ta tsafi ya harɗe ƙafafuwansa. Ta yi turus cikin tsananin mamaki tana kallonsa. Aljani Gurshen Gushuwa ya bushe da dariya, ya ta yi kamar ba zai daina ba, har sai da ranta ya ɓaci ganin ya mata laifi na shigowa cikin ɗakinta ba tare da amincewarta ba, ya kuma zauna bisa kan kujerarta ta tsafi da babu mahalukin da ya taɓa zama sai ita da mijinta Cakarali, sannan kuma gashi yana ƙyaƙyata mata dariya, rainin hankali ma kenan. Lalle ya kamata ya gane kuskurensa. Tsawar da ta yi masa ne mai tsananin ƙarfi amo ta sa aljanin Gurshen ya dakata da dariyar tasa, sannan ta ce da shi, kai gafalallen aljani, da na ɗauke ka a matsayin ma'abocin taimako da bin da jibintar lamurana, ashe kai maci amana ne da yaudara. Domin da ba cin amana ba da yaudara, ta yaya zan fita daga cikin gidana ka shigo mini ba tare da neman izini na ba, har kuma ka zauna bisa kan kujerar tsafi na wacce babu mahalukin da ke zama sai mijina da kuma ni? Lallai sai na nuna maka kuskurenka akan wannan al'amari.
Bisa mamakinta sai ta ga aljanin ya ƙara bushewa da dariya a karo na biyu. Daga can kuma ya yi shiru ya nuna ta da hannunsa. Ke ce kika janyo duk abin da ke faruwa a yanzu da kuma wanda zai biyo baya. Idan za ki tuna wani lokaci da ya wuce, na taɓa gaya miki cewar ni hadimin mijinki ne Boka Cakarali, kuma ni nake ba shi shawara akan duk wani al'amari da ya shige masa duhu. Haƙiƙa na taɓa gaya miki akwai lokacin da tauraruwarki za ta haska a cikin duniya, ki mallaki kujerar sarauniyar matsafan duniya. To amma kash, sai kika ƙi ɗaukar maganar da na faɗa miki a baya. Na faɗa miki kin ɗauke ni kuskure kika fita. Da na faɗa miki sai kika kuskure kika fita ko ina ba tare da na taɓa gaya miki kada ki yi kuskure ki fita ko ina ba tare da na baki wani umarni ba. Tabbas kin yi kuskuren da ba za ki taɓa gyara shi ba. Manduriya ta daka aljanin tsawa, kai mai makirin aljani, ni ce shugabarka, babu yadda za a yi na nemi izininka a lokacin da zan gudanar da wani al'amari. Ka sani wannan fita tawa ta zama dole, matuƙar na yi jinkirin halaka maridan aljanun to tabbas burina ba zai cika ba. Wataƙila ma na shiga halin takurar da tafi wacce na yi a baya. Ai kuwa tun da haka ne kin yi asarar wannan kujerar taki ta tsafi. Idan kina ganin za ki iya ƙwata sai ki gwada mu gani. Domin ko da kin samu matsayin sarauniyar matsafan duniyar, bujire mana ma za ki riƙa yi, saɓanin mijinki Cakarali. Yana gama faɗin haka sai kawai ya rabu gida biyar, kowanne ya zauna bisa kan kujerar tsafin suna ƙyaƙyata mata dariya, zuciyarta ta harzuƙa. Nan take sai kamanninta suka sauya, ta dawo kamar shaiɗaniya shaiɗaniya, aljana aljana. Ta haɗa tafukan hannayenta waje guda ta wara su, ta fara wasu maganganu, sannan ta wara su. Cikin 'yan daƙiƙu sai ga wata irin iska mai tsananin ƙarfi tamkar guguwa ta fita daga tafukan hannayenta ta doshi inda aljanun biyar ke zaune. Guguwar na dosar su sai ta kwashe su sama tamkar karmamai, ta tafi da su can jikin kogon ɗakin za ta maka su da garu. Ga mamakinta sai kawai ta ga kowanne daga cikinsu ya zauna tamkar inuwa. Iskar guguwar ta wuce shi ta daki jikin garun ɗakin har sai da ta ɓarme. Lokaci guda suka ƙara haɗa baki suna ƙyaƙyata mata dariyar mugunta. Suna cikin yin dariyar suka aiko mata da wata irin iska mai haɗe da wani irin nannaɗaɗɗen ƙarfin dutse a ciki, masu murtuka-murtuka, ga su jajawur, babu abin da ke fita daga cikinsu sai tururin zafin wuta. A sama suka riƙa wulwula ta kowane ɓangare tamkar ana sarrafa su, suka doshe ta suna neman nannaɗe mata jiki su maka ta. Wato dai kamar duwatsu ne masu darma da iska a jikinsu mai ƙarfi. Ita kuma sai ta riƙa nuna su da ɗan yatsan hannunta, wani irin haske na fita yana tarwatsa su a sararin samaniya. To amma da yake sun mata yawa kuma kujerar tsafinta ba ta tare da ita, sai iskar duwatsun ta ringa ƙoƙarin galaba a kanta, suka nannaɗe mata jiki, hannayenta, ƙafafuwanta suka ɗaure tamau, babu damar ta aiwatar da wani al'amari na tsafi. Ta kwarara ihu da kururuwa mai matuƙar amsa amo saboda tsananin zafin sasarin. Ko da aljanu biyar ɗin suka ga haka sai suka haɗe waje guda suka dawo aljani Gurshan zaune bisa kujera ya ƙara yin wani tsafin, sai ga wata ƙatuwar dirka ta bayyana a tsakiyar ɗaki. Ya yi nuni ga Manduriya, sai wata iska mai tsananin ƙarfi ta ja ta da ƙarfin tsiya, sannan ta ƙara ɗaure ta a jikin ƙatuwar dirkar. Sai a wannan lokaci aljani Gurshan ya sauko daga kan kujerar, sannan ya tako zuwa inda take a ɗaure. To ƙaramar 'yar iska, kin ga dai yadda kika kasance a ɗaure, babu kuma wani shauran kataɓus da dabara. Ya fito da wasu irin allurai guda biyu da wani abu kamar surinji wanda ake zuƙar jini da shi. Ya matsa dab da ita ya nuna mata allurar masu kamar sirinji. Kin ga waɗannan allurai guda biyu, da su zan yi amfani na zuƙe dukkanin sirrikan tsafin da ke jikinki na zuba su a jikina, saboda a yanzu Kina ɗauke da sirrikan tsafi guda 1099, amma ba zai soma aiki a gare ki ba har sai nan da wata guda. Don haka.